Eh to amma ai ki tashi ki je ki haɗa shayi da ƙwai, ki dafa mana tuwo, ki mana tuwo da safe.
Eh?
Eh, ki tuwo da safe nan.
Tuwo? Waye zai yi tuwon yanzu da safiyan nan?
Shi nake ra'ayi, tuwon shinkafa miyar kuɓewa.
Lallai sannu. Tuwo. Tun da safe mutum yana tashi a ce yayi tuwo. Balla, ba zan lamunta ba.
To ba ra'ayi ba ne?
Ba zan lamunta ba, zan ma iya ba.
Saboda me?
Ni ba zan iya ba. Tun da safe tashin ka kenan a ce ka yi tuwo.
Ba abin da nake ra'ayi ba.
Sai ka ce a gidan yari? Haba dan.
To ba abin da nake ra'ayi ba kenan?
To sai ka yi haƙuri da ra'ayinka.
Ni?
Eh mana, tun da ba a gidan yari muke ba.
Gidan yari ne ake tuwo?
Eh mana, su ne, ha ni ba zan iya ba.
Ni ba ni nake so in ci ba. In kika min tuwo sai ki dafa abin da yake so.
Mm. To amma ba yanzu ba, sai an jima. Sai an jima. Yanzu yanzu mutum daga tashi daga bacci ka ce ai maka wani tuwo? Haba kai ma dai.
Me tuƙawan ne zai baki wahala ko me?
Eh, tuƙawan ka bari dai an jima in na wartsake na tashi sai in yi maka. Me bacci nake ka zo ka wani uzzura mun ma ka dame ni wallahi.
Dan na ce ki min tuwo?
Eh mana, ka dame ni, haba. Ni bari ma in koma bacci na kuma kar ka kuma tashi na.
A'a ba ke da bacci ai kuma sai gobe ƙarfe 10 na safe. Kin wani kannaɗe?
Wai ba za ka ƙyale ni ba?
Na me?
In yi bacci na.
10 na safe kin kannaɗe?
Na Allah ka ƙyale ni in yi bacci. Ka ƙyale ni, haba. To kai yanzu in kana bacci ni ina zuwa in tashe ka ne?
Ni ina wani bacci ne?
Kai har sai ka kai ƙarfe 1 kana bacci.
Ni ina bacci ne ni irin wannan baccin na mutuwar zuciya?
Sai ka kai 1 kana bacci ba, haba dan.
Ke, ki tashi ki je ki yi mana abin karya.
Me ka ce?
Ki tashi ki je ki yi mana abin karya.
Hai inna lillahi. Safiyan ba ta yi ba duka yanzu fa, ka duba ka ga yanzu asuba ne fa, haba dan Allah kai kuwa.
Wa ya ce miki asuba ne? Ki duba.
To ai sai ka bari gari ya waye ma ko in za a yi ma wani abu, amma yanzu da asuban nan ka ce a yi wani abu.
Kin san ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 9:30 na safe.
Yanzu ɗin?
Wallahi ko gari ya waye.
Ba wani, ni ka ƙyale ni in yi bacci na duka yanzu fa ƙarfe ma 6 ba ta yi ba gaskiya. Ina ga ƙarfe 3 ne ma.
Wallahi tallahi gari ya waye. Ki duba wayar ki gani, wallahi ƙarfe 9 goma saura.
Dan Allah ka ƙyale ni ni dai in yi bacci na, ka ji, haba.
Tashi.
Ni fa ka takura mun wallahi, ka ƙyale ni mana, haba.
Tashi. Wallahi gari ya waye, tashi.
Ni ba zan tashi ba, ka ƙyale ni.
Ba za ki tashi ba?
Eh, mutum yana baccin shi mai daɗi kawai sai a zo a wani ta.
Ai ko na dinga buɗe miki ido.
To ni kuma ba zan tashi ba.
Ah,
Wai me haka da Allah, haba.
ki tashi gari.
Wai mutum ba zai bacci ba tsakani da Allah. Kai wani irin rayuwa ne wannan, haba.
Gari ya waye wallahi.
Kai yanzu in kana bacci za a tashe ka ne?
Gari ya waye ƙarfe 10 baki ce ba za ki tashi ba.
Ni ba zan tashi ba tun da gari bai waye ba, ka ƙyale ni in yi bacci na cikin salama, haba.
Gari bai waye ba. Ƙarfe 10 na safe?
Kai. Wallahi kai dai wannan mutumin ulcer ne kai wallahi. Oh.
Gyamban ciki ne.
Haba dan Allah ka ƙyale ni in yi bacci, kai ba za ka ƙyale mutum ya yi bacci ba cikin aminci sai ka zo ka takura mun.
Matan arziki dai tun ƙarfe 7 suke tashi su kai su yi wa mijinsu girki amma ke ƙarfe 10.
To ni ma ba na tashi tun ɗazu na maka abin da zan yi. To me zan yi maka yanzu? Ka je ka komai can na shirya maka, ka je ka To kai kai kai.
Ki tashi mana to. Mm.
Wannan mutumin in ban tashi ba.